Akwai wata yarinya kyakkyawa wanda ba ta da tabo ko ɗaya a jikinta. Kasancewar haka sai ta ce a tabau ita ba za ta taɓa auren mutumin da yake da tabo ba ko da ɗan kaɗan. Saboda kyan da take da shi, manema wancan ya zo wannan ya zo, amma dukkansu suna ɗauke da tabo. An ɗauki dogon lokaci ba ta sami irin wanda take so ba. Ana nan sai ga wani saurayi wai shi mai suna Ɗan Dishere, wanda ba shi da tabo a jikinsa in banda wani ƙarami akan ɗan yatsarsa, wanda shi ma ya je saran itace ne ya yi sartse. Shi ma dai ta ce mashi ba ta son shi ya yi haƙuri, ya kuma haƙura. Ana nan wata rana sai wani maciji ya sami labarin irin yadda wannan budurwa take wulaƙanta samari sakamakon tabon da suke ɗauke da shi. Habawa, nan ne fa wannan maciji ya je ya gayyato abokinsa, sai suka rikida suka zama mutane, 'yan samari kyakkyawa, tunda dai kowa ya san maciji ba shi da tabo. Da suka gama shiryawa sai suka je wurinta, kuma kamar yadda ta saba, duk ta bincike kowannensu, amma ba ta samu tabo ko ɗaya a tare da su ba. Nan take, kasancewar ta sami irin wanda take so, sai ta ce ta yarda da ɗayansu ya aure ta. Shikenan bayan wasu 'yan lokuta an yi dukkanin abubuwan da ake yi na shari'a da al'ada. Aka tara ɗumbin jama'a, aka ɗaura musu aure da ɗaya daga cikinsu. Daga nan suka tattara kayanta suka tafi da amaryarsu. Suna isa cikin ƙurƙurmin daji sai suka ce mata, "Yawwa, alhamdulillahi mun kawo gida." Nan ran wannan yarinya ya tashi, hankalinta ya ɗaga, ta ce, "Ina gidan yake a nan?" Sai suka ce mata, "Ai nan ne gidan." Nan amarya ta yi zuru-zuru, babu yanda za ta yi domin ta riga ta auri ɗayansu. Kuma ga shi sun kai ta cikin dokar daji inda babu gida gaba balantana baya. Babu yadda za ta yi ta isa gida, ihun ka banza barin ka banza. Daga nan suka ɗauke ta suka saka ta cikin kogon bishiya. Suna saka ta sai suka rikida suka koma asalinsu na macizai. Suna lasanta har sai da ta zamo fara fat babu kyan gani. Ana nan a kwana tashi har ta samu ciki. Bayan wani lokaci mai tsawo sai wata rana Ɗan Disheri saurayin nan nata na baya wanda ta ce ba ta son sa saboda yana da wani ɗan ƙaramin tabo a kan yatsansa, ya tafi cikin wannan jeji domin ya yanko ciyawa. Can sai matan macizan nan ta hango shi. Tana gane cewar shi ne sai ta fara rera masa waƙa tana cewa, "Ɗan direshi, ɗan direshi na, ɗan direshi, ɗan direshi ƙanin babati, ɗan direshi in ka je gida kai, ɗan direshi ka je ka gaida iyata, ɗan direshi in ka je ka gida kai, ɗan direshi ka je ka gaida babati, ɗan direshi. Ni ce mai zaɓar maza babu tabo, ɗan direshi ga ni yau cikin kogon kuka, macizai na lasata mulai, kunama na harbi na mulai." Sai ɗan direshi ya ɗauki wannan waƙa ya amsa mata da cewa, "Ina ruwana ni ɗan direshi, daga fari ke aka baiwa ni, daga bisani sai kika rena ni domin taban ɗan yatsata." Da ya je gida sai ya gaya wa iyayenta halin da take ciki. Da suka ji labari sai suka yi shiri domin su je su gane ma idonsu halin da wannan yarinya tasu ta shiga. Zuwansu ke da wuya sai suka same ta a cikin kogo, suka rasa yadda za su yi da ita. Dole dai daga ƙarshe aka sare wannan bishiya aka fitar da ita, Iyayen nata suka ɗauke ta suka tafi da ita gida. Daga baya ta haifi wani ɗa namiji, amma sai dai rabin jikinsa na maciji ne, rabi kuma na mutum. Da mazan macizan nan suka ji labarin cewar ai matarsu ta haihu, sai suka sake shiri, suka mai da kansu mutane, suka kuma isa gidan. Suna isa gidan, sai dangin wannan yarinya suka tona wani makeken rami, aka shimfiɗa musu tabarma a kan ramin, aka kuma hura wuta a ƙarƙashin shi, aka yi wa ɗansu kwalliya, aka kira su aka ce su zauna su karɓi ɗansu a kan wannan rami. Suna cikin hira, can sai suka fara jin ƙyas ƙyas, sai suka ce, "Kai, amma dai ba za a rasa abin cizo a gidan nan naku ba." Masu gida suka amsa da cewa, "Eh wallahi." Jim kaɗan sai tabarman nan da yayin da aka zuba a cikin ramin suka kama da wuta, shimfiɗar ta ƙone, su duka suka faɗa a cikin wutar. Yayin da suke cikin ƙonewa, sai suka wurgo yaron sama, nan take aka cafke shi aka wurga masu. Haka dai suka ƙone ƙurmus daga su har ɗan nasu. Ƙurungus kan kusu. Yara yara, da fatan an ilmanta da wannan tatsuniya.